Muna muku lale marhabin da zuwa wannan presser briefing da muka kira. Mun kira wannan zama ne domin mu clearing ɗin duk wani abu na wato ko kuma abin da bai bayyana ba 100%, ya zama an kaito labarin ta yadda ya kamata ya fito. Kamar yadda kuke gani a gefe na, akwai taron wasu al'umma. Wa'innan wakilai ne na ƙungiyoyi na addinin Musulunci wanda suka tunkaro mu sakamakon wasu abubuwa da ke faruwa na rashin daɗi da aka samu wani malami ke yi na taɓa janibin ma'aiki Manzo mai tsira da aminci. Wa'annan ƙungiyoyi ɗin ƙungiyoyi ne aƙalla guda bakwai, wanda suka haɗa da Majma'u Ashabil Yamin Foundation da kuma Fityanul Islam of Nigeria da Tijjaniya Youth Enlightenment Initiative da Interfaith Parties for Peace and Development da Sairul Kalbi Foundation da kuma Hablillahil Matin Foundation. Akwai waɗansu da ba mu ambaci sunayensu ba, amma dai waɗannan su ne leading foundations waɗanda sakamakon karatuka da wani malami a nan jihar Kano yake, ana ce masa Malam Lawan Triumph, wanda kuma waɗannan zantuka ɗin sun haifar da cece-kuce sosai da kuma tada ƙura ƙwarai sosai, wanda sakamakon wannan suka tunkaro mu, suka ba mu labarin abubuwan da suke faruwa, suka kuma sadar da mu da audios da videos na karatukansa da yake yi. Mun kalla dokoki na jihar Kano da kuma dokoki na ƙasa. Da gaske ne, in muka duba sashi na 38 da sashi na 39 na kundin tsarin mulki na Najeriya, kowane ɗan ƙasa.